Mafarkin istighfari wato na daga cikin mafarkai da wato ba ƙaramar baiwa ce samun daman kayi mafarki kana istighfari ba. Yana daga cikin mafarkan da wato suke da wato wahalar yi, idan kuma kayi to gaskiya ka gode wa Allah, kai murna, wanda bai ba kuma yayi fatan yi. Domin wato mafarki ne da aka samu ittifaƙi wato tsakanin Ibnu Sirina da Nabilisi da Ibnu Shahina wajen cewa mafarkin istighfari alkhairi ne. Saboda haka ku bi mu a wannan bidiyo don jin bayanan da mafarkin istighfari ya ƙunsa. Muna fara da alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mafarkin istighfari arziki ne, amsa addu'a ne, kuma wato karɓar tuba ne daga zunubi, kuma komawa ne zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Har ila yau istighfari yana nuni cewa mutum yana tsoron Allah, yana kuma ƙaunar alkhairin Allah. Idan kayi mafarki kana istighfari haɗe da tasbihi, to wannan yana nuni cewan wato alkhairi ne zai same ka, kuma alkhairin nan har zai sami ƴaƴanka ma, sannan kuma alkhairin nan zai sami iyayenka. Amma ba'a so kayi mafarki ana istighfari kai baka yi, ko kuma kana ƙoƙarin kayi kana kasawa. To wannan yana maka gargaɗi kana da ɗabi'ar girman kai. Ana maka gargaɗi ka nisanci girman kai. Sannan wanda yake istighfari amma yana yin lafazi, yana kure a cikin lafazin, to wannan ba matsala ba ne, wato farin ciki zai same shi, farin ciki wanda yake mai tsanani. Idan kuma wani kake wa istighfarin kana nema wa wani gafara, to wato kamar zaka yi nadama ne a bisa wani zance da ya faru wanda akwai yi da mutane a cikin wannan zancen. Kamar wanda ya ga yayi mafarki yana wa musulmi gafara, yana nema musu gafara gaba ɗaya, to wannan ana cewa zai yi sallan jana'iza ne. Sannan istighfari yana nuni a bisa samun yayewa daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda wanda yayi mafarki yana yin istighfari, ko kuma in kaga mamaci yana istighfari a mafarki, to wannan yana nuna maka yana buƙatar addu'a ne. Istighfari alama ce ta wadata, haɓakar dukiya. Talaka in yayi mafarki yana istighfari arziki ne. Mai damuwa in yayi mafarki yana istighfari yayewa ce. Mara lafiya in yayi mafarki yana istighfari samun lafiya ne. Mumini wato gaskiya ce, gaskiyar imani ce. Mai saɓo kuma tuba ne. Wanda ya fuskanci wani lamari sai mafarki yana istighfari, yana ta addu'a Allah ya nuna mai alkhairin al'amarin, aure ne ko mene, sai mafarki yana istighfari, to abun alkhairi ne kuma nagarta ne a cikin al'amarin da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka mafarkin istighfari kaga an ce yana zama dukiya, kuma yana bishara ga ƴaƴa, yana bishara da arziki daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan an yi shi bayan sallah kuma to amsa addu'a ne. Amsa addu'a ne. An fi so ya zama kuma ana kallon alƙibla. An fi so ya zama ana kallon alƙibla. Ala ayyi halin, duk malaman fassara sun haɗu mafarkin istighfari alkhairi ne. Allah ya datar da mu da yi. Ma'assalam.